Insha Allah a cikin tattara aikin wannan littafin. Haka nake ba da shawara ɗaliban ilimi waɗanda suke son su tafi Madina karatu, ɗaliban ilimi da ke son su tafi ƙasar Masar karatu, kar kai biyu babu, baka samu damar zuwa Madina karatu ba, kuma ka rena abin da ka samu na garinku, sai kai ɓatan bakatanta. Abin da sau'inmu da yawa suka yi kenan. A yau sun waye gari ba tsuntsu ba tarko, ba inda ba mu nemi makaranta ba, ƙasar Libya, ƙasar Masar, Madina, Makka. Allah bai nufi da dama daga cikinmu mun samu ba. Don haka su kuma sai suka rena, don me za su je su yi karatun zaure ma wurin malaman garinsu? Yo dan menene ma zai je koyi hadda Qur'ani? Yo dan me zai je digiri Arabiya da Hausa? Dan me zai je digiri Islamic studies? Sai waye gari shikenan sai watsar. Shi kawai ya jarabtu in dai ba zai samu Madina ba, to ba ma zai yi karatu ba. Wannan kuskure ne. Kaga Imamul Bagawi ya tashi ya karatu within the range of his locality, a iyakar ƙwaryar garinsu da ƙauyuka da 'yan garurukan da ke kewaye da garin. Amma za ka zo ka ji jinjinawar da malamai suka yi mishi. Kafin shi ba a samu littafi da aka rubuta irin nashi ba. Sannan yau shekarar shi 919 da rasuwa, har yau kuma ba a samu littafi irin nashi ba. Tsarki ya tabbata ga Allah. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Ashe ba girman certificate ɗinka bane, ba girman digiri ɗinka bane, ba kasantuwarka professor ne ko PhD holder ba, amma kayi karatu bil haƙi da gaskiya, shikenan kayi karatu. Saboda cikin hadisi sahihi da Abu Dauda da Daraqutni suka ruwaito, Annabi ya ce: "Innamal ilmu bit ta'allum." Ilimi sai an koya. Ko Madinar ka je, idan baka zauna ka koya ba ko, wallahi ba za ka iya ba. Saboda haka ɗaliban ilimi, ku kwantar da hankalinku, ku zo ga Darul Hadisi Salafiyya. An kafa ta don a karantar da ku littattafan salafiyya, don a karantar da ku aƙida da manhajin salafiyya. Ku taho daga garuruka daban-daban, ku yo shiri, ku jajirce, ku zama da gaske kuke yi. In kuka zo, ku ɗauki ɗabi'a irin ta Al'imamu Abdulrahman ibn Abi Hatim lokacin da ya tafi ƙasar Masar karatu, da shi da wani Bashiraze, mutumin ƙasar Iran, suka haɗu da shi da ainihin Abdulrahman. Abdulrahman shi kuma mutumin Rayu ne, ma'ana mutumin Mawara an Nahar ne, garinsu su kuma yana ainihin gaba da Iran, can wajajen su Afghanistan da Turkistan da irin waɗannan tan-tan ɗin, amma Balarabe ne. Suka haɗu da wannan Bafarisi. Saboda yadda suke ɗiban karatu da safe da rana da yamma da daddare, wataran suna kan hanya suka ga wani sabcecen kifi an gyara shi yana sheƙi, abin da ya rage kawai a jefa shi a tukunya, sai suka siya. Amma da suka je, saboda nazari, saboda yin assignment, saboda bincike, har asuba ta yi ba su soya kifi ba. Kashe gari, gari ya waye, ƙoƙarin kintsawa su riski karatu kar su makara, ba su soya kifi ba. Wan kashe gari suna shirin, to kifi ba zai soyu ba, amma mun ga wata hajiya tana soya dindikola a can, bari mu kai mata ta soya mana. Su ɗauki kifin su kai wa mai soya dankalin nan ma abu ya gagara. Suka fahimci kifi zai riɓe, sai kawai suka bankare shi suka ci shi ɗanye. Shine sai malaman hadisi suka koma suna cewa hutu Abdulrahman, kifin Abdulrahman. To in ka ji haka, ana nufin kai ɗalibin ilimi, duk muhimmancin abu ka bar shi kawai, ka ba ilimi muhimmanci. Ka zo za ka fita karatu, sai zama duk hulunanka wadda duk ka duba bata dace da rigarka ba, kowace iri ce sokata. Sai zama rigar ba guga, sokata. Sai zama takalminka babu shushaina, tafi. Babur ɗinka ba mai, taka a ƙafa. Ma'ana duk yadda za ka yi, a ba a gama abinci ba, jika garin rogo ka sha, taho hanya ka samu wara ka siya, kana shigowa makaranta ka jajjefa ta, ka watsa ruwa ya turmishe ta. Almuhimmu dai shine me? Ka yi karatu a kan lokaci. Wallahi al'azimi jama'a, shi ya fi komai muhimmanci da mutane sun gane. Saboda duk wani abu ko za ka iya riskar shi, amma banda karatun da ya kubuce maka. Saboda haka ku kiyaye da kyau jama'a. Mutum nawa ne a yau yake minista ko yake governor ko commissioner ko House of Reps ko assembly? Mutum nawa ne yau multimillionaire? Engineers nawa, medical doctors, business administrators, accountant, chartered accountants, Mutum nawa ne yau in ka zauna ka binciki tarihin rayuwar shi, in ya gaya maka wahalar da ya sha, sai ka ce ba shi bane. Wahalar tana bayyana a jikin shi a yanzu? Ba ta bayyana. Don haka ku bai wa ilimi muhimmanci fiye da komai. So don lokaci muna jami'a, za mu shirya za mu fita da safe, sai wannan ya duba, to ai wannan rigar tashi wandanta ya yamutse, sai ya ce yau ba zai fita ba. In ce mishi ba za ka fita ba, eh, me yasa? Ai wai wandan wannan rigar ya yamutse. Ka sa ka fita. Sai ce ina, wai wai, istaghrabtu jiddan. Sai in ga ba za ka sa riga wandanta ya yamutse ba, za a koro ka ne? Sai ce ina, ai ba zai yiwu ba ne. Wato sai nuna ba zai yiwu ba ne. Ka yadda kai asarar lacca saboda wannan? Sai ce ai ba zai yiwu ba ne. Na rantse da Allah, wasu sai da muka gama jami'a da shekara 5 suna nan suna fama da spill over. Suka tashi fita kuma suka fita da pass degree. Kaga ko pass degree wannan, man utiya kitabahu bishimalihi kenan. Pass degree, ba inda zaka je dai a baka kai masters. To me ya kawo musu haka? Duk suka gama gayun kuma kawai shikenan sai a zo, to kaga abin da Allah ya ba mu. Sai in ce well, to shikenan, amma dai Allah ba mugu bane. Amma kar ka manta muna jami'a, kullum ba za ka fita ba sai kayi kwaskwas, sai kayi gayu. Kullum da daddare za ka je wurin fati, kana zaune wance ta zo neman ka, kana zaune za a je wurin kaza. Ka lura da karatu kaki. Ka shekara 9 kana da digiri, kana karatun digiri ɗaya, sannan a ɗauko pass degree a baka, kama uwa ta maka baki. To saboda haka ku kiyaye Hutu Abdulrahman. Idan lokacin karatu ya, karka sake wani abu ya shagaltar da kai. Wannan wasiya ce kuma wannan nasiha ce insha Allah. Sa'an nan muka ji irin yadda al-Imam al-Baghawi shi ma yake da wannan ɗabi'a ta Hutu Abdulrahman.